بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu bibiyan mu da biye da mu a wannan shafi na Sunna TV, ina muku sallamar musulunci. Ku yi haƙuri, ɗazu mun fara gabatar da wani shiri sai kuka mana ishara cewa akwai matsalar murya. To yanzu gashi mun sake dawowa, za mu ɗauko zancen daga tushe. Tare da ni akwai manyan-manyan malamai, Professor Mansur Isa Yalwa, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da Malam Ahmad Aliyu Azare. Kai tsaye zan tafi gare ka, Professor Mansur Isa Yalwa. Wai nan ɗin nan da kake zaune, a wani guri kake?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Inda muke a nan mun kawo ziyara ne na wato ƙarin ilimi da ƙarin bincike da kuma gane wa kai a wani wuri da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna shaharar al'amarinsa a cikin tarihi da yake cikin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisansa ya nuna, sannan kuma duniya ma ta tarihi da bincike na asalin tushen ɗan adam ta muhimmantar da wannan wurin. Wannan wurin shine wurin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta bayani akan wato gurbin mazaunin waɗansu al'umma cikin al'ummomin farko na tarihin bil'adama, waɗanda ake cewa Samudawa, mutanen ɗaya daga cikin annabawan Allah masu daraja, Annabi Salihu alaihi salam, waɗanda suka zauna a wannan wuri da ake ce masa Alhijir, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ce walaqad kazzaba ashabul hijril mursalin, wanda kuma sunan wannan yankin dama a nan sunansa Alhijir. Yanki ne da yake nan a wato Al'ula, ɗaya daga cikin manya-manyan wurare da suke nan ƙasar Saudi Arabia a ƙarƙashin jihar Madina, wanda kuma ya fi kusa da jihar Tabuka. Sannan kuma wannan wuri wuri ne da yake da nisan kamar kilomita 400 zuwa 5 daga birnin Madina, kuma wanda ya fi kusa da Tabuka, wanda bai wuce kilomita 200 ba da jihar Tabuka, wanda kowa ya san labarin Tabuka a cikin tarihin manzan
Professor Mansur Isa Yalwa, kilomita 400 daga Madina, kuka yi tattaki har zuwa wannan guri. Wace gajiya ko wace riba ko mai kuke so ku samu da zuwan ku wannan guri?
Abin da muke so mu samu shine saboda mu ƙara wa kanmu imani da kuma ilimi, imani ta fuskar ƙara tabbatar da abubuwan da Allah ya bamu labari mu gan shi a yaƙini. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani wurare na tarihi na abin da ya shafi 'yan baya waɗanda suka yi nagari a ga abin da suka samu, waɗanda suka yi ba daidai ba a ga yadda Allah ya ƙare da su. Allah ya ce a ziyarci wuraren. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada al khalq. Sannan kuma da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki cewa mutane da yawa sun bibbi irin waɗannan wurare, wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl, da kuma walaqad ataw ala alqaryati allati umtirat matara saw. Kaga duk Allah yana bada labari akan al'ummomi ne irin waɗannan da mutanen Annabi Lutu da sauransu. Don haka abin da za mu ƙaru da shi shine ƙarin ilimi da ƙarin wayewa da kuma ganewa ido. Wannan wurin yana ɗaya daga cikin wuraren da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe su akan wurare na ban mamaki na tarihi a duniya, waɗanda ake kiransu Seven Wonders of the World. Don haka ɗaya daga cikin waɗannan wurare yana da muhimmanci duk wanda ya samu dama ya je ya gane wa idonsa, kuma lallai zai ƙara maka imani da ƙara maka gane yadda ɗan adam a baya wato ya rayu, ya bunƙasa, ya ɗaukaka, amma Allah ya gama da shi, wanda zai iya zama wa'azi ga yanzu don mutum ya ga ɗaukaka ko ta ƙarfin jiki ko ta ƙarfin tattalin arziki ko ta ƙarfin wayewa, hakika shi ma zai ƙare kuma 'yan baya za su zo su ɗauki izina da rayuwarsa.
Professor, Seven Wonders of the World, abubuwa guda bakwai da suka fi zamtowa abin mamaki a duniya, kun zo. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce shi da zai je yaƙin Tabuka, ya zo wannan guri ya wuce ne a gurguje, bai tsaya ba. Malam Abubakar Abdulsalam, ku me yasa ku tsaya?
To alhamdulillah, wa sallallahu sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. To kamar yadda muka ji bayani, mu mun tsaya ne a garin gaba ɗaya. A cikin garin kuma akwai wani waje na musamman da manzo Allah sama da ya zo daidai gurin ya huce da gudu.
Ya sanya amawali, ya rufe fuskarsa, ya sunkuyar da kansa, ya ce, "Me za mu yi da garin waɗanda Allah ya fushi da su?" Wannan wajen Allah ya taimaka cikin luɗufinsa, ita wannan ƙasa a inda ake zaton cewa nan ne, sun kewaye wajen, ba ma sa bari a je. Har yanzu ma bincike bai gama isa zuwa ga abin da yake cikin wurin ba. Da haka wanda ya zo yana zuwa ne kawai ya sadu da halittun Allah da suke garin gaba ɗaya.
Yankin.
Ko kuma mu ce yankin gaba ɗaya. Kamar in ka ɗauki wajen a matsayin ƙasa a da, to sai a ce garuruwa ne. To akwai wani gari guda ɗaya ko wani yanki, wani ɓangare wanda nan ne ba a zuwa kuma.
Kuma mu ma ba mu je wajen ba, ba mu je ma kusa da wurin ba, saboda mu ma muna jin tsoro abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji tsoronsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk inda aka halaka mutanen baya yana nuna irin wannan, yayi haka a wurin inda aka halaka Ashabul Fil. Don haka irin wannan ba mu je ba, wala nakadu, ba ma kusan zuwa wurin, ba ma marmarin sa. Amma nan inda muka zo, inda ya halatta a zo din ne muka zo. Duk wanda ya samu dama shi ma ya zo.
To da kuka zo gurin da ya halatta a zo, da me da me kuka gani? Malam Ahmad, me a gani?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah
Muryarka ta ƙaru. Na'am.
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Abubuwan da muka gani a wannan garin suna da yawan gaske. Daga ciki akwai wasu mutane da aka yi wanda ake ce musu Nabatiyin. Sun zo sun rayu a wannan guri na Hijir, wanda nan ne asalin garin Samudawa da suka rayu da. To suna da wani ɓangare da suka ware na duwatsun, suka mai da su guraren rayuwarsu da gidajensu da kuma kaburbura da guraren da suka yi gidan sarautarsu, wanda asalinsu ya fara ne daga Petra, wani gari a Jordan. A nan babbar gwamnati da cibiyar wannan Nabatiyin ɗin kabilar take, wanda suna bautawa gumaka ne. Daga cikin irin waɗanda suke bautawa akwai su Lata da Uzza na Makka. So wannan guraren da muka je, za mu je mu ga yadda suke fafe dutse su masa design, sama da shekara 2000 aka yi su. An yi su zamaninsu da daular su kafin zuwan musulunci da shekara 500. Mun je mun ga yadda suke fafe duwatsu suke mai da shi gurin zama ko gurin mitin ko majalisa ko kaburbura, wanda duka a cikin abubuwan da muka je muka kalla a yau kenan.
To, Malam Ahmad, bari in dawo kan Professor Mansur Isa Yelwa in sake tambayarsa. Ya ce kun je kun ga Nabatiyun. Shin akwai wani abin da ke gwada cewa dama bayan Samudawa akwai waɗanda suka zauna a wannan gurin ne? Tunda kuma shi ya ce su ma suna kwakwala duwatsu ko suna tsaga duwatsu suna mai da su gida. To ku Nabatiyun ku zo kalla ko kuma dai a gidajen Samudawa, wanne ku kalla?
Wato ya danganta ga manufar zuwanmu. Mu manufar zuwanmu shine mu ga abubuwan da za su ƙara mana imani da ƙara tabbatar da abin da Allah ya bamu labari. Mun ga alamu na yadda aka riƙa fafake duwatsu. Ko yanzu nan da zaka ɗaga wato abin kallon ka, zaka ga yadda aka yi tahakkumi akan duwatsun nan. Duk wannan yankin haka zaka ga dukkan duwatsu, zaka ga an fafake su, an sassake su, har zaka ga dutse ya zo ya yi laushin da yana zagonyewa saboda alamar yadda ɗan adam ya tattaɓa shi, saboda girma na asalin mutanen Samudawa da yadda Allah ya bamu labari akan yadda girman su da su da Adawan da suka gabace su, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad.
Ba mu labari yaya Allah madaukakin sarki ya ba
Allah ya ba mu labarin cewa kamar yadda muka san Annabi Adamu shine yafi kowa girma daga cikin 'ya'yansa, kuma suka zo suka bi shi. To kasancewar jikoki ne na kusa-kusa da Annabi Adam sama da sauran al'ummomi da suka zo a baya. Annabi Adam yana da girman wato tsayin zira'i 60 a tsaye. Kaga kamar ka ce girman tsayin pole waya.
Falwaya.
Eh, to kamar irin wannan, su kuma da suka zo a bayansa sai suka zo da irin wannan ƙarfi da tsayi da har su da kansu suke cewa man ashaddu minna quwwa, wa fi mu ƙarfi?
Allah.
Don haka sun kalubalanci Allah da ya halice su. Allah yake cewa awalam ya'lam, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Su ba su san Allah ya fi su ƙarfi ba. To sai Allah ya nuna musu. To a cikin abin da Allah ya nuna mana na abin mamaki a kansu shine yadda suka yi amfani da wannan ƙarfin suka riƙa faffasa duwatsu, da Allah ya ce mana alladhina jabu sakhra bil wad, waɗanda suka rinka sassake dutse su fasa shi kuma su ɗauka shi, su sarrafa shi yadda suke so wajen yin gine-ginen su. Don haka mun ga abubuwa da yawa da ke nuna alamar wato kasancewar waɗannan mutane tabbas Sun riƙa faffasa dutse kuma sun yi tasarrufi da shi yadda suke so. Su kuma Nabatiyun da suka zo, sai ya zama tun da yanayin tsarin zaman yankin haka Samudawa suka yi, su ma sai suka kwaikwayi irin haka. Amma da ke su girman su bai kai irin girman yadda Samudawa suke ba, zaka ga alamar abun da suka yi bai kai irin abun mamakin da Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani na wato a fasa dutse a zauna a ciki ba. Amma zaka ga alamar a fasa dutse a shiga ciki kuma a yi kabari, a fasa dutse a shiga ciki a yi majalisa. Wannan duk zamu gani. Zaka ga alamar kuma yadda aka riƙa sassake dutsen, a ɗauki wato dutse a mai da shi tubali tubali manya manya da za a je a yi gine-gine, irin wanda yake kama da irin abin da aka gani na ancient civilizations din wato ƙasar Masar, da mutanen da suke zuwa su ga Ahram ɗin nan. Duk mun ga alamomi da suke nuna irin wannan. Don haka amma ba dole ya zama hakikanin gidajen Samudawa ne abinda mutane ke gani a hoto ba. A'a, abubuwa ne irin wanda waɗansu a tarihi da ba su wuce shekara 2000 zuwa sama, zuwa misalin haka ba suka yi. Amma su Samudawa a tarihi ai sun wuce shekaru 5000 ko shida a yadda a yadda tarihi zai iya nuna mana. To amma su nasu Allah ya ce mana ya gama da su, babu alamar su. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, kana ganin alamar sauransu? Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza? Allah ya ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Allah bai sake yin waɗansu irin su ba tun bayan su. Don haka ba su ne muka gani ba, ba kuma abubuwa nasu ba, sai dai alamar gurbin sun rayu da kuma alamar gurbin abin da suka tattaba na halittun Allah da duwatsu.
Da kace kun ga alamun gurbin abin da suka tattaba, wani abu za ka faɗa wa masu jinmu da sauraronmu na abin da ka gani na ban mamaki wanda ya gaskata maka abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa?
Da alamar abokina ya fi ni kalle-kalle a nan, gaya mana mai ka gani.
To, kaga abokinka, abokina, abokinmu duka ya juya da zancen zuwa gare ka. Me za ka ce kai Bala Abubakar Abdulsalam Baban Gwale?
Yawwa, wai abubuwan da muka gani a nan ba?
Eh, wanda yi kusa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari.
Eh to, kamar yadda muka ji dai, wannan gari ne wanda yake ya shahara da duwatsu. Ana cewa mantika ce sakhariya jabaliya, duwatsun ma tsaunuka. Zai yi wahala a kusa kusa a inda irin muna nufin 'yan Afirka za su iya zuwa ka samu inda duwatsu suke ko tsaunuka masu tarin yawa, masu abubuwa na ban al'ajabin da za su tuna maka Allah irin wannan wuri, wanda zai nuna maka cewa ɗan adam ya hau kan dutsen nan, ya taɓa shi, dutsen bai iya masa komai ba, kuma ya mutu ya bar dutsen. Amma Allahn da ya dutsen ya wanzar da dutsen, kuma za a zo lokacin da Allah ya kwankwasa dutsen, shi ma ya zama a sheƙe shi ya zama kaman ƙura. Sannan daga cikin abubuwa na ban al'ajabi, zaka iya ganin dutse wanda yake da yanayi irin na sifar ɗan adam, kamar kan ɗan adam. Daga nesa in ka kalle shi zaka ga kamar kan ɗan adam ne. Wani kuma zaka gan shi yadda ka san wani harafi ne aka zana shi. Wani kuma zaka gan shi da wata kama ta daban ta wata dabbar. Daga cikin abubuwan da muka gani, akwai rubuce-rubuce da kuma zane-zane na mutanen da suka taɓa zama a wajen.
Musamman suna Batiyun.
Eh, to kuma rubutun, akwai rubutun da an gani ya yi kama da rubutun yaren Siryaniyanci, wanda kusan daular Ruma wacce ta taɓa mallakar har wani yanki na nan ta dogara da shi ko take yin rubutu da shi, shine yaren al'aramiya ko Aramaic language ake faɗa. To kuma an samu wanda suka iya karanta yaren har suka faɗi abin da wayannan mutanen suka rubuta. To a nan ma kaɗai zaka ga ɗan adam ya faɗi wani abu a cikin ransa kuma ya mutu ya bar abin.
Musamman ma da yake waɗannan harufa su ne suka koma a ƙarshe, wato a cikin thakafa ta Larabawa, suka ɗauki irin wannan harufa suka zama harufan da muke amfani da su a Larabci, alifun, ba'un, ta'un, daga asalin wancan yaren ne. Don da Larabawa ba sa da harufan rubutu, sai daga baya suka samu daga wannan Aramiya ɗin.
Insha Allah masu bibiyan wannan tasha, za mu saka musu wasu short short clips, wasu 'yan gajere gajeren videos waɗanda suke gwada wasu daga cikin wasu abubuwa. Mun ki sanya abin ne kai tsaye a lokacin saboda akwai wasu abubuwan da ba mu gamsu cewa sun dace da shari'a ba.
Hakika akwai sauran abubuwan mamaki da yawa. Malam Ahmad Aliyu dama shi ya jagorance mu zuwa nan, shine mazaunin nan, shi ya fi mu sanin waɗannan wurare. Malam Ahmad Aliyu, na san akwai wasu abubuwa da yawa da ka kai mu da wanda yanzu ma za ka kai mu. Dan ƙara gaya wa masu sauraro su ma su ƙara samun taɓa kalashe kafin su zo da kansu.
To, Malam Ahmad, gare ka.
A Kusan dai gaskiya duk wannan ziyarar da muka yi, in mutum ya zo ya ga yawan duwatsun nan da irin halittun duwatsun nan yadda suke, za su ƙara masa tsoron Allah, za su ƙara masa taka tsantsan da duniyan nan. Duk yadda ɗan adam yake jin kansa, ya zo ya ga wasu wanda aka ba da labari sun ninninka shi a halitta da ƙarfi da basira, amma sun ƙare, an yi kamar ba a yi su ba. Gurin nan kamar wata halitta ba ta taɓa rayuwa ba.
Allahu akbar.
Abu na biyu shine yadda aka faɗi, za ga duwatsu da suke kama da halittu daban-daban. Daga nan muna tashi za mu je wani dutse ne da yake kama da giwa. In ka gan shi kai ka ce giwa ce a tsaye. Shi sa suke kiransa da Jabalul Fil. So shi ma ya ba da shape irin na giwa, wanda in ka gano shi daga nesa sai ka ɗauka ita ce a tsaye. So haka duwatsun suke a nan da yawa, wani yana kama da mutum, wani yana kama da dabbobi da sauransu. Kuma guri ne mai girman gaske, square meters ɗinsa ya haura kilomita 100. Kuma duka waɗannan duwatsun ne da shi garin Hijir ɗin. Wannan shine a taƙaice.
Malam Dr. Ibrahim DC ne sarkin ɗauke-ɗauke. Akwai wani abin da nake so ka ɗauka wa masu sauraro su gani, su taya mu ganin wannan abin mamaki.
Me shi haka?
Abin da kuke gani a can, masu sauraro, shine alamar da take nuna girman waɗannan mutane da yadda suka rinka duk duwatsun da suke nan zaka ga alamar. Mu ma ai muna da manya-manyan tsaunuka, amma tsauni zaka gan shi da ƙarfinsa a tsaye yadda Allah ya halicce shi.
Eh, gashi na na karatuwa masu
Amma waɗannan da alamar an fafake shi, an sassaƙe shi. Ga kuma wani abin mamakin a nan baya, shine ku dubi yadda aka tsaga, aka yi daidai alamar dutse da dutse, sai aka raba, sai zama har zuwa ƙasa ɗan adam yana iya tafiya tsugugunsa idan ya zama na yawwa. To kaga wannan wuri duk yana ce yanzu kaga ga mutane a can sun fito, mu ma daga ciki muka fito, kuma daga can za mu koma. Alama ce da take nuna lallai Allah ya ba wa ɗan adam basira a da, ta yadda ma yanzu waɗansu daga cikin malamai ke cewa wai shin da mutanen da da mutanen yanzu da suke da technology, wane ne kan yafi yin abin mamaki na gina duniya?
To wa yafi?
To gaskiya wannan abu ne da sai an yi, sai wato dogon bincike da nazari ke iya tabbatar da shi.
Sai an yi
Faɗa mun abubuwan da ka gani da ban mamaki.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kalladina min qablikum kanu akthara minkum wa ashadda quwwa. Waɗanda suka gabace mu, Allah ya ce sun fi ƙarfi sama da mu. Sannan Allah ya ce kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al-arda wa amaruha akthara mimma amaruha. Sun raya ƙasa sama da yanda muka raya ƙasa. Sannan Allah ya ce mana dama wannan duniyar tamu, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah ya ba ku ƙasa kuma ya ce ku raya ta. To Allah ya ce mana sun fi mu raya ta. Menene raya ƙasa? Da alamu kamar yadda waɗansu malamai ke gani, kamar su Malam Muhammadu Aminu Shankiti da makamantansa. Wannan kuma shine ra'ayin malaminmu da na tasirantu da shi, Sheikh Ja'far Mahmud Adam, cewa duk abin da duniya a yanzu za ta gano Madalla, cewa
Ina gurin kana gurin a lokacin da malam ke ta wannan
kuka ware
duk abin da duniya za ta gano a yanzu ta hanyar bincike da kwamfuta da technology ba zai kai abin mamakin da ɗan adam ya yi a baya ba.
Allah.
Saboda in ka ga waɗannan a yanzu, a zamanin da ba kwamfuta, ba crane, ba grader, ba komi, amma a ce sun yi irin wannan abin mamaki, da kuma yadda suka rinka yanka dutse a ga ana yin manya-manyan soraye da irin dutsen da ɗan adam ba za ka yi tunanin zai iya ɗauka da hannunsa ba. To wannan ya nuna Allah ya musu wata baiwa da yanzu ta ɓuya a gare mu, kuma kawai sai dai mu yi iya rayuwarmu mu gwada namu, amma Allah shi ya san abin da ya bar wa kansa sani na basira da ya ba wa ɗan adam da baiwa da damammaki da ya ba wa 'yan baya.
Professor Mansur Isa Yalwa, Allah ya saka maka da alheri. Dama zan koma zuwa gare ka tun daga na ga alamu dare yayi, shi kuma za mu bar shi a nan gurin.
Ni kan jama'a, assalamu alaikum.
To
Sai mun haɗu a Najeriya.
Dan ƙara maka ɗan abu ɗaya.
Na'am, Sheikh.
Daga cikin wajahin abin da malam ya faɗa akwai ayat Suratul Ahqaf, wanda wasu malaman tafsiri suka ce tana nuna lalle ƙarfin ilimin na baya.
Eh, me kenan?
Walaqad makkannahum
Fima in makkannakum
fihi. Sai suka ce ai fima in makkannakum fihi, da mun ba ku wannan damar, to da ɓannar da za ku yi tafi tasu.
Allahu
Wannan ya nuna kenan an ba su damar da ba a ba wa mutanen Wallahu a'lam.
kuma Yawa, da kuma in za ka mai da wannan in din ta zama za'ida, ma din kuma ta zama nafiya, bi ma'ana fi ma makannakum mu ba mu ba ku irin abin da muka ba su.
Duk dai ma'ana ɗaya ce.
Kuma ka ƙara mana wannan karatun, ya aka ce?
Allah ce wala qad makkanna
Ni da masu sauraro ba mu gane ba.
In makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Idan ka mai da wannan in din ta zama za'ida, ma din kuma ta zama nafiya, to sai ya zama mun ba su damar da ku ban ba ku irin ta ba. To wannan sai ya ƙara tabbatar da ra'ayin cewa duk abin da kaga ɗan adam yana da shi a yanzu na ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin iya siyasa da ƙarfin tuwo Da ƙarfi na security duka bai kai irin abin da Allah ya ba wa 'yan baya ba, don Allah ya ce damar da ya ba su ba zai maimaita irin ta ba, don da aka ba su ba su riƙe ba, don haka ku ba za a ba ku ba.
Muna godiya, sai in Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu haɗu da masu bin mu a wannan tasha in Allah da a gurin da aka yi yaƙin Khaibara. Allah shi ke mu kafin.
Assalamu alaikum.
Barakallahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A masu kallon mu da sauraron mu, ina muku fatan alheri. Ni Ibrahim Adam Umar Disina da na jagoranci wannan tattaunawa a wannan guri da ke yankin Ula a jihar Madina nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kun wa'azantu, kun tasirantu, kun karu, kun kuma kashe kwarkwatar idanunku. Assalamu alaikum.